Jifan shaiɗan, kamar yadda aka shina kissarsa, ta fara ne a lokacin Annabi Ibrahim, kamar yadda zuwa cikin Sahihu Targhib wa Tarhib da sanadi ingantacce daga Abdullahi dan Abbas, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da Annabi Ibrahim ya zo gurin nan da nufin zai yanka ɗansa Annabi Ismaila kamar da Ƙur'ani ya bashi umarni, shi kuma ɗan ya amince, uban ya amince, aka je gurin domin aiwatar da wannan. Sai shaiɗan ya biyo Annabi Ibrahim yana cewa kada ka yadda da wannan mafarki da kai, ba gaskiya ba ne, domin yana so ya hana shi bin umarnin na Allah. Mafarkin annabawa ba irin namu ba ne, mu muke sururucin bacci. In kaga kana yanka ɗanka, to ba za ka yanka shi ba, don kada wani ya wato ya mafarki yana yanka ɗansa, da safe ya wasa wuƙa ya ce, "To ya ɗana, jiya fa ni ma na yi mafarki kamar yadda Annabi Ibrahim ya mafarki yana yanka ɗansa, don haka kwanta in zaba haka." To aka iya cewa, "A'a baba, kai ba annabi ba ne, shi ma annabi ne." To shine ya jefi shaiɗan da tsakonkwani guda bakwai, ya sake biyo shi ya jefe shi da tsakonkwani bakwai, ya sake biyo shi ya jefe shi da tsakonkwani bakwai, wannan zama tsakonkwani 21. Daga nan ne wannan ya zama sunna, aka sa shi a cikin aikin haji a matsayin wajibi a je a yi wannan jifa, wanda ake da gurin jifan guda uku: akwai jamra babba, akwai jamra ta tsakiya, akwai jamra karama. Ranar 10 ga wata ana jifan jamra babba ne kawai da tsakonkwani bakwai. Ranar 11, 12, 13, wanda ake kira kwanakin Mina ko kwanakin jifa, akan jefa bakwai bakwai so uku, bakwai bakwai so uku, bakwai bakwai so uku ga wanda ya cike ragowar kwanakin. Saboda haka sai ya zama gaba ɗaya an jefa tsakonkwani 70. Idan alhazan da suka yi aikin hajji a wannan shekara sun kai miliyan 3, to an jefa tsakonkwani miliyan 200 kenan da miliyan 10 a matsayin kowa ya jefa 70. Kaga da yawa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, an sanya wannan ne li'iqamati zikirillah, domin tsaye da ambaton Allah. Kowace tsakuwa akan mata kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, ana jefa ana Allahu akbar. Kaga kenan kowa zai Allahu akbar 70. Idan alhazai miliyan 3, kowa ya yi 70, miliyan 210, ai kaga an ambaci Allah da yawa a lokacin. To wannan shine. To tsakon kwanin sukan yi tudu, sai kaga kuma babu su. To wannan babu su ɗin me ke faruwa? Idan mun gama aikin haji ne ake zuwa a share, ko kuwa kawai sai a waye gari a ga babu su? To shine dai kamar da wani daga cikin tabi'ai ke cewa, kuna mamakin mu tsakon kwanin nan ba ma ga ana kwashe su, in mun gama jifa kuma sai mu zo mu tarar babu. To ban san hakan ne har yanzu ba, ko kwa dai in mun gama aikin haji ne ake sa leburori su zo su kwashe. Wannan sai idan an bincika tukunna an ga ɗin haka kawai suke ɓacewa ko kuwa zuwa ake a kwashe.